Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV, ina muku barka da sahiya ta Lahadi, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kebi, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari, sanninka da gabatarwa, Allah saka ma da alkhairi. To a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan hili namu na yau na Afirka Mu Farka, za mu yi magana a game da siyasar duniya kuma da siyasa ta AES, musamman abubuwan da suke faruwa cikin wannan sati a cikin waɗannan ƙasashe na AES. Yanda daman na gaya muku, waɗannan Ya'ajuju wa Ma'ajuju, to da muka kore su, to lalle za su yi ƙoƙari su gani sun dawo. To amma ta Allah ba ta su ba, insha Allahu, in muka dage muka daure, ba abin da zai maido su, sun tafi kenan. Saboda wanda yake tare da Allah to ya fi ƙarfin kowa. To mu Allah muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah shi ne muka yarda da shi, shi muka dogara da shi, kuma insha Allahu yanda muka ci nasarar korarsu, insha Allahu ba za su dawo ba. Don haka mu ci gaba da addu'a, kamar yadda na ce muku, gwagwarmaya ba ta ƙare ba. Waɗansu sun fara ajiye makamai na gwagwarmaya. To gwagwarmaya za aka fara ta, kamar yadda nake gaya muku. A yanzu ne 'yan Afirka, musamman da waɗannan ƙasashe namu na AES, suke neman incin kai na ainihi. Shekaru 60 da wani abu da suka huce ba mu da incin kai. Na gaya muku, duka ƙasashen Afirka ba su da incin kai. Waɗannan ƙasashe guda uku a yanzu ne suka ɗauki tafarki na neman incin kai na ainihi. Mu lura mu gane da wannan al'amari. Don haka mu kama jikinmu, mu ɗarme ɗamarar mu cap. Yaƙi yanzu aka fara shi. Abin da yake faruwa a cikin wannan sati, lalle duniya tana nan tana shiga cikin wani yanayi ne, kamar yadda nake ce muku, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne ake yi. Ga duk ƙwararru masana na siyasa waɗanda suka san siyasa ta jiya, suka san ta yau, to ana nan ana shirye-shirye ne na yaƙin duniya na uku. Saboda al'amuran da suke faruwa, za ku diba ku gani a duniya. Yanda a cikin wannan sati kun ga yanda Isra'ila ta yi ta kai hare-hare. Isra'ila ta je ta kashe shugaba na 'yan Hamas a ƙasar Iran. A Iran ta je ta kashe shi. Kun gani wancan watanni da suka huce an kashe shugaba na Iran, wanda babu waɗanda ake zargi a cikin wannan hatsari ma na jirgi, sai su dai wa'ancan Ya'ajuju wa Ma'ajujin su ne ake zargi. Kenan suna gwadawa ne, duk wanda ya ce zai huto na huto da su, su kuma za su ga sun kawar da shi a bayan ƙasa. To, komin adadin kwanaki aka ce, komin nisan dare aka ce, sai sahiya ta waye. Wannan yunkuri da suke ba za su ci nasara ba, insha Allah. Kuma waɗannan Turawa na yamma, ƙarshen su ne zo yanzu. Ƙarshen su ne zo. Eh, da haka an yi empire, an yi des grands empires, waɗanda kamar les empires romains, les empires byzantins, dukansu waɗannan sun ruguje a tarihi. Wannan ita ma wannan hégémonie occidentale kin tana cikin agonie yanzu, tana cikin shure-shure ne. Mutuwarsu ta zo kenan. Kun gani yanzu yaƙi na Ukraine, yaƙi da ake yi a Ukraine, suna nan sun yi fardirkin yaƙi, sun rasa yadda za su yi. Yanzu shi ne kuma ake maido yaƙin wannan na Ukraine a nan Afirka. Kamar yadda na gaya muku tun can da jimawa da wannan al'amari ya fara, na ce muku yaƙin Ukraine ne ake maidowa Afirka. A lokacin da nake wannan fashin baƙi, waɗansu al'amura ba su faru ba ma a Afirka. To sakamakon mu muna bibiyar al'amuran da yake tahiya a duniya ne baki gaba ɗaya. To wannan abin da zai nuna muku cewa yaƙin Ukraine shi aka maido shine wannan hari da aka kai ma Mali a Tinzawaten. Tinzawaten an samu an ce waɗanda suke 'yan Ukraine ne, har da dirafokin Ukraine suna ɗagawa, tuta ta Ukraine, waɗanda su suka zo suka kama ma 'yan ta'adda na Mali, wanda Mali ta fatattaka, aka kore su.
Suka je suka nemi mafaka a ƙasar Algeria. Wanda Mali ta kore su suka koma Algeria, suka je suka laɓe, suka samu mafaka. Su ne su wannan Iyad Ag Ghali da sauran dai 'yan ta'adda waɗanda 'yan tawaye ake cewa na wai bugashi. To, ka ɗauke su a 'yan ta'adda, saboda duk wanda ya ɗauki makami ya ce zai kai ma ƙasar shi hari ya zama ɗan ta'adda. Wannan shine sunayensu, 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda. To yanzu wannan kun gani sakamakon wannan mugun kwantan ɓauna da suka ma su sojojin Mali, an samu rayuka da dama da aka rasa daga kowane ɓangare, da ɓangare na 'yan Mali da ɓangare su ma na wa'ancan 'yan tawayen, waɗanda 'yan Ukraine suka zo, sojojin Ukraine suka kama musu, ko kuma ka ce sojojin OTAN, tunda Ukraine ai ba wani abu ba ne, ita Ukraine kin da kanta OTAN ce, sojojin NATO ne waɗanda suke jin haushi an kore su daga cikin Sahel. To yanzu sai suka ce to bari su zo sai sun yaƙi waɗannan ƙasashe na Sahel. Kal ku ƙara, kar ku rage, kuma dan kar Putin ya samu ƙarfi, saboda an har suka bar waɗannan ƙasashe kuma suka ci gaba, to kenan sauran ƙasashe na Afirka su ma za su yi nema su nemi incin kansu. Kenan gara kal abin ya jima a ga an kawar da wannan alliance kin ta Sahel, a gani an tarwatsa ta. Wannan yunkurin da suke yi ne kenan. Shi yasa nace muku yaƙi bai ƙare ba. Shi yasa shugaban ƙasar Burkina Faso a wata fitowa da yayi yake cewa ku shirya da wani gagarumin yaƙi da yake tunkaro mu. Yace ba wai irin wannan ƙaramin yaƙi ba ne wanda ka sani irin na 'yan ta'adda da ake, a'a, gagarumin yaƙi ne za a yi. Haka ya faɗi, ya ce préparez-vous à une guerre de très haute intensité. Kenan c'est pas une petite guerre. Shi yasa nake ce muku yaƙi bai ƙare ba. Don haka 'yan gwagwarmaya, ku ci gaba da gwagwarmaya, ku ci gaba da faɗakar da mutane, ku ci gaba da haɗin kanku, ku ci gaba da duk wani tanadi ku waɗannan ƙasashe guda uku na AES na makamai na yaƙi. Yaƙi ne za a yi. Yaƙi ne za a yi sosai. Saboda kamar yadda na yi bayani a wani karo, yaƙin duniya duka da aka yi na ɗaya da na biyu, la Première Guerre mondiale, la Seconde Guerre mondiale, donc ça s'est passé en Europe. Cette fois-ci, ils veulent transférer cette guerre en Afrique. Comme l'Afrique n'a jamais connu de guerre. Sai dai abin da ba za a rasa ba na wani ɗan ƙanƙanin hare-hare ko kuma na wani guerre tribal da sauransu, amma a ce yaƙi wanda ake ganin bama-bamai, ba a saba ba ganin shi a Afirka. Ba a saba ba ganin shi. Yaƙin wannan duka da muke gani sai dai mu gan shi a talabijin. To wannan karan Allah kiyaye, wannan yaƙin shine ke tunkaro mu, ina gaya muku. Ba wai ina tsorata ba mutane ne, ina gaya muku ne abubuwan da in dai kai kamar a ce kana yin analysis ne, et toi tu es vraiment un analyste, donc politique ou bien géopolitique ou bien géostratège da sauransu, ils vont vous dire que vraiment il faut se préparer à une guerre de très haute intensité. Saboda abubuwan da muke gani, repositionnement kin waɗannan les bases militaires européennes kin nan, occidentales kin nan, donc à nos frontières ko ina ga su nan. In an kore su daga wannan gida sai su ɓulle gidan makwabta su je su zamana, kamar yadda aka yi muka kore su daga Nijar suka koma Benin. Daga can suke nema su kama hare-hare. Kamar yau, a sakamakon shekara wannan juyowar shekara ta samun independence na Nijar, shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani ya yi magana masu ƙayatarwa, kuma duk yawancin maganganun da General Abdulrahman Tiani shugaban ƙasa ya yi, yawanci duka na kawo muku su a fashin baki, na ce alhamdulillah. Yawanci duk abubuwan da muke hangowa muke faɗa, na ce muku sojojin wannan sun yi ku sanin abin da yake can ƙasa. Shiru dai suka yi, saboda su sojoji yawanci ba su yawan magana. To amma alhamdulillahi, yawanci duka ababen da na yi fashin baki a game da su, yawanci duka shine raskwanal da General Abdulrahman Tiani ya yi. Alhamdulillahi. To wannan shine kuma mu hakkinmu ne na 'yan ƙasa, kuma duk ɗan ƙasa na gari abin da za ka iya ma ƙasar ka kenan. In har ka san manufa kuma kana da conviction, si tu es un citoyen vraiment averti, un bon citoyen, il doit aimer vraiment sa patrie. Kenan bai kamata ba a ce an samu manahukai daga cikinmu waɗanda suke nema har a tarwatsa ƙasashenmu, wanda insha Allah wannan zan yi fashin baki na musamman A game da waɗannan maganganu masu tsada wanda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya yi. Allah ya kare wannan gwamnati na CNSP, Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES a game da waɗannan fitintunu da suke tunkaro mu, a game da wannan stratagem kin da ake na ake ta yi contre ces États de l'AES. Et avec l'aide de Dieu, nous allons gagner donc cette guerre, Inch'Allah. Je vous ai dit qu'on a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent, on n'a pas gagné la guerre. Donc, vraiment, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Yanzu ne take yaƙi, yanzu ne ake shirin yin shi. Shi yasa waɗannan ƙasashe namu na AES suke ta tanadi na makamai, su sun san abin da yake tunkaro mu. Suke ta tanadi na makamai. Shi yasa na ce duk wata ƙasa da muka sani mai ƙarfi dole za mu yi alaƙa da ita. Wa'ancan waɗanda suke ba su san manufa ba, suke cewa an rabu daga wani ubangida an koma zuwa ga wani ubangida, waɗanda ba su san inda duniya ta sa gaba ba kuma ba su san meye siyasar duniya ba. Duk waɗannan ƙasashe da kuka gani, les puissances là, sai da suka yi ta alliance su ma suka samu ƙarfi. To mu da can daman ma ba mu da makamai, ba mu da komai. A yanzu ne muke nema mu yi ƙarfin. Zuwa gaba kuma mu da kanmu a kai ya kai a ƙasashen mu za mu riƙa ƙere-ƙeren waɗannan, wanda shine manuhohin waɗannan ƙasashe guda uku. A ƙasashen mu zuwa gaba za mu riƙa bindigogin da bama-baman da komai da komai za mu yi su, insha Allah. To a lokacin nan ne za mu huta daga esclavage, a lokacin nan ne za mu huta daga kalkareni na waɗannan ƙasashe na Turawa. Duk in ba gwabza ba aka yi fa, in ba yaƙi ba muka tashi muka yi, ba za mu taɓa ba samun indépendance. To les Africains, ils ont été esclavagisés parce que en ce temps-là, ba mu da makamai, ba mu da komai, aka zo aka yi ta kama kakanninmu da saura, kuma da haɗin kan ƴan uwanmu baƙaƙe. Kuma a yanzu